Na aure da uba da kuma idan har sun rabu ba su tare. Kowanne Allah ta'ala ya tsara yadda za a gudanar da renon wannan yaro ko kuma shayar da shi ba tare da cutata ma uwa ba ko kuma cutata ma uba ba. Wanda yake waɗannan dokoki ne da Allah ta'ala ya sa. Don haka daga ƙarshen ayan ma sai Allah ya ruhe ta da cewa wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Wato ku uwaye maza da kuma mata ko kuma waliyansu uwaye mata. Wasu da yawa sai zamana waliyan uwaye mata suke tura su ga ɗaukar wani matakin da zai sa su shiga haƙƙin da ba nasu ba. To sai Allah ya ja hankalinmu ga baki ɗaya cewa ku ji tsoron Allah, ku sani Allah Maɗaukakin sarki mai gani ne ga duk abin da kuke aikatawa. Wannan ita ce ayar ƙarshe da muka tsaya a kan ta jiya. Insha Allahu a yau za mu tashi ayar da ke biye da ita, wadda yake ita kuma za ta yi muna bayanin hukunce-hukuncen mata waɗanda mazansu suka rasu suka bar su, wato macen da za ta yi takaba a kan mijinta ya rasu, wato ba wadda an ka saki ba. Can baya mun yi magana a kan waɗanda an ka saka, wato mijinta ya sake ta saki guda ko saki biyu ko saki uku. Don mun yi bayanin su baya da hukunce-hukuncen da suka ratayu da su. Dama in an ka ce ga mace ta zama gwabruwa, to ɗayan biyu ne, ko dai mijinta ya sake ta ko kuma ya rasu. To mun yi magana akan wadda mijinta ya sake ta da hukunce-hukuncenta. Yanzu kuma insha Allahu Allah subhanahu wata'ala a cikin wannan aya da hukunce-hukunce da bayanai da malamai sun kai na abin da ya shahi wadda mijinta ya rasu ya batta, ya ya kamata ta yi takaba, ya ya kamata a nemi aurenta, ya kamata ta yi aure, da dai sauran haƙoƙa waɗanda suka shahe ta dangane da rayuwar kanta da kuma masu son su nemi aurenta bayan rasuwar mijinta. Insha Allah wannan shine abin da za mu ji cikin faɗar Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce wallazina yutawaffawna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا، فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف، والله بما تعملون خبير.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wallazina waɗannan yutawaffauna da Allah ya karɓi rayuwarsu, ai tastaufa ajaluhum, ajullansu sun ka cika. Yuqalu da larabci ana cewa tawaffaitu shay'a, na cika abu, ma'ana akhastuhu, na karɓe shi wafiyan cikakke. Bi ma'ana ya mutu na abin da an ma'ana yutawaffauna shine wato waɗannan da sun ka mutu. Wa ƙuri'a bi ainihin wato wa ƙuri'a ya tawaffauna bi fatahil ya. Akwai ƙira'a da ake karantawa a ce wallazina ya tawaffauna, ayi ma ya wasali sama, ai yastawfuna ajaluhum, waɗanda ajullansu sun ka cika, minkum daga cikinku, wa yadharuna azwajan, kuma da sun karsu sun ban mata, sun bar daga mata guda har zuwa mata huɗu. Ya tarabbasna, to su waɗannan matan su zauna, yantazirna, su yi saurare, su jira, bi anfusihinna ga kansu, ba'adahum bayan rasuwar ainihin wato mazajensu, su zauna anan nikahi, ba za su yi aure ba, wa ma yad'u ilaihi, kuma duk wani abu da zai kira zuwa ga yin aure su nisance shi, minas zinati, kamar yin kwalliya, Wato duk macen da mijinta ya rasu an haramta mata ta yi kwalliya bil masbugi, da kayan tuhahi waɗanda suke na kwalliya, alhumratu masu ja, wa gairuha da waninta, mimma ya tazayyana bihi, daga abin da mata suke yin kwalliya da shi. Wa kullu saubin, dukkan tuha, rafi'un mai daraja, mace mai takaba ta nisance shi. Wato da mace ta zama mijinta ya rasu, ta zama wadda ake cewa mai takaba, to ta nisanci sanya tuhahi maɗaukaka masu daraja waɗanda in an ganta za a gane cewa ta yi ƙawa. Wa in abyad, ko da ko hararen tuhahi ne. Wato yana yiwa ga wasu ƙabila wasu tuhahi na kwalliya ne, amma ga wata ƙabila kuma ba na kwalliya ba ne. Ina fata an lura. Kun gani kamar yanzu gare mu nan ne baƙaƙen kaya ai ba kayan kwalliya ba ne. To amma in ka ta irin ƙasar Adar ka samu buzuwa, kaga ita baƙaƙen kaya su an na alfahari gare ta, su an na kwalliya. To kaga in mijinta ya rasu sai ta nisance baƙaƙen kaya. Ina fata an lura. Sannan ko da hararen tuha ne aka ƙawa da su a wannan ƙabila ko a wannan al'ummar ko matan wannan lokaci, to ta nisanci sanya waɗannan hararen kayan. Wabil hulli, kuma ta nisanci ainihin wato sanya kayan awarwaro, wato 'yan hannu waɗanda ake sawa ga hannu na ƙawa. Khataman, ta nisanci zobe, au halhalan, ko kuma ainihin wato mundaye, ko kuma ka ce halhalan wato ƙwandagai, wato abin nan irin mundaye nan da ake sawa ga ƙafa na azurfa ko na gaci ko na zinari, ausuwarun ko kuma mundaye. Duk wani abu da mace za ta sa, 'yan kunne, zobe, sarƙa, 'yan hannu, munduwa, duk waɗannan da zarar mace mijinta ya rasu to wajibi ne ta cire su. In akwai su ga jikinta sai ta cire su, domin haramun ne a ganta da su. Wata ɗayyub, kuma haramun ne gare ta sanya turare, walau fidduhuni, ko da ko turaren cikin mai yake, ma'ana wato ko da mai na da ƙanshi, mace wadda mijinta ya rasu haramun ne ta shafa mai wanda yake da ƙamshi. Wal kuhul, kuma haramun ne ga mace mai takaba wadda mijinta ya rasu ta shafa kwalli, illa li daruratin, sai akwai wata lalura, kamar tana da ciwon ido, tana son ta shafa ismudi wanda zai zama mata magani ga ciwon idanuwanta. To wannan fatak ta hila lailan, sai ta shafa kwallin da daddare, wa tamsahahu naharan, amma in sahiya ta yi sai ta wanke don ga a ganta da shi. Wala ta kharuju, ba ta hita ita wadda mijinta ya rasu mai zaman ta kaba, illa li daruratin, sai ainihin wato bisa ga lalura. To waɗanga abubuwa macen da mijinta ya rasu ita an ka hana ta yi su. Za ta zanna ba ƙawa, ba kwalliya, ba kitso na ƙawa, ba shafa turare, ba ƙunshi, ba 'yan kunne, ba sarƙa, ba munduwa hannu, ba mundayen ƙafafu, duk haka za ta abin nan. Iyakarta da mai, in tana buƙata sai ta samu irin basilin ɗin na wanda baya da ƙanshin komi, in lalura ta kama sai ta shafa, ko ta samu man kaɗe sai ta goga sai ta shafa ma jikinta, shi kenan. Sannan sabulu, ba za ta yi wanka da sabulu mai ƙanshi ba, sai dai ta samu, ya sunan sabulun nan yanzu ma ai ya ɓace ina gani, ko Jumbo aka ce mai, wanda bai da ƙanshi, to sai ta samu iri ne ta rinƙa yin wanka. Ina fata an gane. Kuma haka za ta zannawa kamar yadda za mu cimmawa nan har wata 4 da kwana 10. Ina fata an lura. Amma haramun ne ga mace wani nata ya rasu wanda ba mijinta ba ta zanna cikin irin wanga halin sama da kwana 3. Kowa ya rasu gare ta. Ka san akwai wata saboda tsananin damuwa da nuna baƙin ciki, a ce babanta ya rasu ko ɗanta ya rasu ko innata ta rasu, ta zanna ƙajin ƙajin ƙajin, Kusan sati guda ba wanka ba wanki, ba canza sutura, ba sa 'yan kunne, ba sa 'yan hannu, ba sa turare, ba kitso, ba mi. To duk macen da ta yi haka ta saba ma Allah, haramun ne. Amma dai shari'a ta yi mata rangwame kwana 3, kar ta wuce kwana 3. Ina fata an gane. Wato na manta sunan matar daga cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallama wadda wani ɗan uwanta ya rasu. Bayan kwana 2 sai ta tashi kawai ta ɗebo turare da mai ta haɗa sai ta shashafa. An ka ce mi? Ta ce i ba don ina da buƙatar su ba, na dai shafa ne don in kauce ma maganar manzon Allah ta cewa bai halasta ga mace ta yi ihdad ba sama da kwana 3 in ba mijinta ba ne. To in na wuce haka ina ganin na yi ma Allah laihi. Don haka kawai ta ɗebi wannan man da turare masu ƙanshi ta shafa ma jikinta ba don tana da buƙatar su ba. Ina fata an gane. To haka ya kamata mace ta yi, wadda duk ba mijinta ya rasu ba, kowar rasu gare ta an ka kai kwana 3, to kada ta wuce kwana 3 nan ba ta yi kwalliya ba, ba ta shafa turare ba, ba ta sa kaya masu kyau ba, ta dai nuna wata alamar cewa ita ba mijinta ya rasu ba. In ko ta wuce kwana 3 to ta saba ma Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimta ko? Sannan mai wadda mijinta ya rasu ya batta wala ta kharuju, kada ta hita daga gidan da take illa li daruratin, sai in akwai wata lalura tasarrufiha naharan, wadda za ta sa ta hita dole da rana. Wato in tana da wata lalura da ba wanda zai iya yiwo mata, ina fata an gane, kuma ta zama dole wannan lalura sai ta yi wuta, to wannan dole sai ta hita ta yi. Ko da ko ainihin wato zuwa ta sayar da wani abu ne don ta samu abin da za ta ci, in ba wanda zai ɗauki nauyin ciyar da ita har ta ƙara ta kaba, to tana iya hita ta kai wannan abin da za ta sayarwa ta sai kai sai ta dawo gida, in ba wanda zai ɗauki nauyinta. Amma ya akwai wanda zai bata abinci to haramun ne ta hita. Fatar ja'a sai ta dawo wata bitu fi baitiha, ta kwana nan cikin gidanta. Ba a yarda ta ce wani gida ta kwana ba, ko gidan wane ne, an yi son ta zauna nan ɗakinta a lokacin da take kwanukan takaba bayan mijinta ya rasu. Idan gidan da take zaune gidan haya ne kuma hayar ta ƙare, watakila bayan rasuwar mijinta da wata guda kuɗin haya sun ƙare, kaga yanzu tana da sauran wata 3 da kwana 10. Sannan kuma mai gidan nan ya zo ya azabce ta cewa sai ta bashi gida nai, kuma ba ta da abin biya, ba wani wanda zai biya mata. Ina fata an gane. To wannan ya zama dole gare ta ta tashi, don baya da za ta yi. In ko shi mai gidan nan yana iya hankuri ya ƙyale ta har ta gama, to shi an kai buƙata. Ko kuma ya akwai wani wanda zai biya mata sauran watannin, ya biya mata har ta ƙare. Na'am, za ta zauna haka arba'ata ashhurin wa ashara, tsawon wata 4 da kwana 10, minan layali da dareransu. Wa haza fi gairil hawamili, amma na hukunci ga wadda mijinta ya rasu ya batta ba da ciki ba. Idan ko tana da ciki ko da mijinta ya rasu ya batta, wannan fa'iddatuhunna, abin da a iddata ita an yadda ana hamlahunna shine ta haihe cikinta bi ayatul talaq, kamar yadda ya zo a cikin suratul talaqi inda Allah subhanahu wata'ala ya ce ainihin wato su mai ciki fa'iddatuhunna an yadda ana hamlahunna, abin da a iddan mai ciki ta haihe cikinta. To ita mai ciki ko rasuwa mijinta yayi ko sakinta yayi, da zarar ta haihu to shikenan ta ƙare. Don haka mai takaba idan ainihin wato mijinta ya rasu jiya, yau sai ta haihu, shikenan ita gobe ma in ta samu wanda za ta ɗaura aure sai ta ɗaura aure, ta riga ta ƙare idda ita. Ina fata an lura. Don haka ita mai ciki waɗanga wata 4 da kwana 10 ba su haukanta ba. Da zarar ta haihu to shikenan ainihin wato takabarta ta ƙare. To haka kuma in cikin sabo ne, ko da mijin nata ya rasu ya barta da ciki wata guda, to kaga dan ta yi wata 4 da kwana 10 ai bata isa haihuwa ba. To ita kuma ba a cewa a to tunda an ce iddan mai takaba wata 4 da kwana 10 ne, yanzu in ta yi wata 4 da kwana 10 sai ta yi aure. A'a, ita ba batun aure gare ta sai ran da ta haihu. Ina fata an lura. To haka ita mai ciki take. Wa fi gairil ima'i, Kuma ita mai cikin ta zama ainihin ba boya bace, ba boya bace. Wato shi zai sa ta yi wata 4 da kwana 10, ko kuma in ta haihu shi kenan. Fa'alan nisfi min zalika bis sunna. Ita in boya ce mijinta ya rasu, to ita kuma za ta yi wata 2 da kwana 5, su an rabin takaba wadda addiya. Don haka za ta yi wata 2 da kwana 5, shi ya tabbata ga sunna. Wa Ummul walada, ita kuma ummi walada, idza mata anha as-sayyidu aw a'taqaha istabra'at bi haidatin inda Malikin wa Shafi'i. In ko ummu walada ce, wace ce ummu walada? Abinda ummu walada ita ce boyar da mutum ya sayi ko ya mallaka ta hanya ta shari'a, kuma sai ya sadu da ita sai ta haihu da shi. Wannan haihuwar da ta yi, ko ɗan na raye ko ba ya raye, sunanta ummu walada. Ko ɗan na raye ko ba ya raye, in dai da mai gidanta ta haihu, to sunanta ummu walada. Kuma ɗan ko bai zo da rai ba, ta yi ɓari ne ko kuma ta haihuwa babu rai, to ta dai zama ummu walada. Don haka ita wannan, ita kuma idan shi mai gidan nan nata ya rasu, ko kuma ya yauta ta, abin da ake ce ma abin nan mudabbara, wato ya yi mata mudabbarci, ba ummu walada ta ce ba, boya ta ce, amma ya yi mata mudabbarci. Abinda an mudabbarci shine ya ce mata anti hurratun an duburin minni, ke ɗiya ce bayan rasuwata. To zare ya rasu, da ita da ummi walada duk hukuncin su shine su yi haila guda. Wato bayan rasuwa ta su ba jiran watanni 4 da kwana 10 za su yi ba, ba jiran wata 2 da kwana 5 za su yi ba, ba jiran komi za su yi ba, illa kowace ta jira ta ga ta yi haila guda. Idan ta yi haila guda, shikenan ita ma ta gama abin nan, ta samu yauci, sannan kuma ta gama idda, in akwai miji sai ta aura. Wannan ita ainihin wato fatawar Imamu Malik da Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad bin Hanbal, amma khilafan li Abi Hanifa. Imamu Abu Hanifa shi ya saba ma wannan fatawa, ya ce inna iddataha salasata hiyadin, shi ya ce sai ta yi haila uku. Ita an fatawa Imamu Abu Hanifa. Don haka ko wajen istibra'i za ku isko ainihin wato suna da wannan saɓani. Fa idza balagna ajalahunna, to idan su matan da mazajen su na rasu sun ka bar su, sun ka cika ajalin su, ai in qadat muddatu tarabbusihinna, lokacin da an ka ce su zauna gare ya cika, wato wata 4 da kwana 10 ko kuma wata 2 da kwana 5 ga boya. Allah ya ce fala junaha alaikum, babu laihi gare ku ayyuhal auliya, ya ku waliyansu, wal hukkam, da masu hukunci, fi ma fa'alna fi anfusihinna. Idan ta kare ta kaba, to babu laihi su aikata abin da sun ka aikata, abin da duk sun ka aikata ga kansu, minat tazayi, na daga ainihin yin kawa. Wato bayan ta kare ta kaba, yau ta cika wata 4 da kwana 10, sai ta yi wanka, ta ɗauko duk kayan da ta kaso, ta yi ƙunshi, ta yi kitso, ta yi mi, ta yi mi, ta yi ƙawa, duk yadda kowace mace ka yi. Saboda mi? Saboda yanzu halas ne ainihin wato ta shiga gwagwarmayar neman miji. Ina fata an gane. Akwai wato wata mata da haka ta faru gare ta, da mijinta ya rasu, ina jin ko bayan sati guda ne ko 'yan kwanaki ne sai ta haihu. To tana da wanga sanin. Da ta haihu shikenan ta san ta gama idda, sai ta kawai ta ci ado. Sai wani wanta ya gani sai ce, ke baki san an ce sai an yi wata 4 da kwana 10 ba? Ta ce to ai ita ta riga ta haihu. Ya ce maza maza ki cire, ki goge jan bakin nan da hoda, goge su da gazal ɗin nan da kin ka sha, duk ki bi su ki goge, sai bayan wata 4 da kwana 10. To ta ciccire, sai ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce kin halasta, je ki kauki kin ji, in kin samu miji yanzu ya aure. Don haka sai zan taka da wancan ɗan uwan nata ga hukuncin da ya yi mata. Na'am, wato abin nan, wato ba laihi ga fala junaha alaikum, ba laihi gare ku ku uwayensu, Ko maga'isansu, fi ma fa'alna, ga abin da sun ka aikata, fi anfusihin, ga kansu, min tazayyini, daga yin kawa, fa ma dunahu, da abin da aka baya ne, min fi anfusihinna min tazawwuj, na daga yin aure, fa ma dunahu, da abin da aka bayan auren. Wato bayan sun cika adadin waɗannan kwanaki suna iya yin aure, babu laihi. Ko kuma koma bayan auren shine su yi kwalliya, shi ma wannan babu laihi. Wa tarkul istihdad, kuma da barin duk wata mugunyar kama, wato duk wata mugunyar kama don sun barta sun yi kwalliya sun sa kayansu na ƙawa, duk wannan babu komi. Bil ma'arufi, da abu mai kyau, shar'an, ga shari'a. Wa in fa'alna ma yankiruhu shar'u, idan mata sun ka aikata abin da shari'a ta hana a lokacin da suke cikin takaba, fa'alal auliya iman ahunna, wajibi ne ga waliyansu su hana su. Ma'ana in ka ga diyarka ko wata wadda kake da iko da ita mijinta ya rasu kuma ba haihuwa ta yi ba, cikin waɗannan watanni sai kaga tana kwalliya ko tana shahe-shahe ko ta yi ƙunshi ko tana batun kitso komi, to ka hana ta. Wa illam yamna'u, idan waliyansu ba su hana su ba, fa alaihimul junaha, to su waliyan suna da laihi. Wal manakiru kasiratun, kuma ababen da ya kamata a gani a hana suna da yawa. Don haka duk abin da ka gani ta yi wanda ka ga bai dace ba, kamar yawan hita, ba ta nan ba ta gidan wancan, kawai ta ce ta tafi gidan wance, ta tafi gidan wane cikin yan uwanta, alhali tana cikin wannan yanayi, to ita ma duk in an gani a hana ta. Wallahu, Allah Maɗaukakin sarki, khabirun, masani ne, bima ta'amaluna, ga abin da kuke aikatawa. Ai alimun, Allah masani ne, bi bawadinihi, ga abin da a ɓoye, ka zawahirihi, kamar abin da a bayyane. Wal khibratu, da an ka ce khabirun, abin da ake nufi da khibratun, ilmun yutawassalu ilaihi bitafakkur, ilimin da za a ganowa ta hanyar tunani. An ce mutum yana da khibra, wato yana iya ya gano abu ta hanyar zurhin tunani ya gano abu. Amma wa ma'anahu fi sifatillah, abin da an ma'ana khabirun ko khibra a cikin siffar Ubangiji shine al'ilmu bi kunhi shay'in. Allah yana da sani da kasantuwa abu, kowane irin abu Allah yana da sani ga kasantuwa tai, wa haqiqatahu, da haqiqa tai. Don haka Allah ta'ala ya tara sani da ilimi da komi, babu abin da ake bance gare shi. Don haka ‘yan uwa musulmi, lalle akwai abubuwa na jahiliya waɗanda sun saba ma shari'a da ake aza mata gare su in mazajensu sun rasu. Wato da yawa za ka ga cewa ainihin wato wata ma sai zan cewa ko abinci ba a ci da ita saboda mijinta ya rasu tana ta kaba. Za a tanadar mata wata ‘yar ƙwarya, dole in za ta wanka da wannan ‘yar ƙwarya za ta wanka. Za a ainihin hana ta duk wata mu'amala ta cikin gida. Alal misali, watakila ta saba cikin gidan nan tana toya 'yan masa, tana sayarwa, tana ɗan samun ɗan canjin sarrafawa, sai a ce a ai ana ta kaba ba wata sana'a. To duk wannan wuce gona da iri ne. Sannan akwai wasu addu'o'i da wasu surkullen addu'o'i da aka haɗa ma mace in tana ta kaba, in za ta shiga kewaye ta rinka karanta wannan, ko in za ta kwantawa ta rinka karanta wannan, wai kada mijin ya zan fatalwa ya dawo mata. To duk waɗannan abubuwa jahiliya ce, ina fata an lura. Babu wani abun da an ka ɗora mata ko an ka hana ta ta ci ko an ka hana ta ta aiwatar cikin gida wanda ya shahi sana'o'inta na yau da kullum. Amma duk wani abu wanda ke da alaƙa da ƙawa ko kwalliya, to shi wannan an haramta mata shi. Sannan an hana ta hita in ba lalura ta zama lalura dole sai ta hita ba, ba hita. Sannan an hana mata tahiya wani gari, ko da zuwa aikin hajji ne, sai dai ta yi hankuri habbaɗi. In dai cikin wannan lokaci ne mijinta ya rasu ana batun a fara tashi, to dole sai a yi hankuri, sai dai baɗi ta tafi. Amma ba za ta bar ta hita ta tashi zuwa aikin hajji ba alhali tana ta kaba. Duk waɗannan dokoki ne waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ɗora ma mata, wanda yake wajibi ne su kiyaye su a lokacin da Allah ya jarabce su da wannan musiba ta mutuwan mazajensu. Sannan duk haka in ta fara, a yi ƙoƙari a binciki masana kan dokokin Allah a cikin wannan al'amari, a kauce ma Ainihin wato bin aƙidu na jahiliya ga ainihin al'amarin takaba ga wadda mijinta ya rasu. Na'am, sai Allah subhanahu wata'ala ya ce wala junaha alaikum.
ولا جناح عليكم فيما عرفتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم، علم الله أنكم ستذكروهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقول قولا
أن تقولوا.
إلا أن تقولوا قولا معروفا.
Na'am.
ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله، واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه، واعلموا أن الله غفور حليم.
Na'am, wato da zarar an ce mace mijinta ya rasu ko mijinta ya sake ta, yana yiwa ya zamana wani ya santa, watakila ma ya yi biɗatta kamin ta aure wancan. Yanzu da ya ji mijinta ya rabu da ita, ƙoƙari yake ya dawo ya shiga neman aurenta. Ko kuma mijinta ya rasu, yanzu ƙoƙari yake ya dawo neman aurenta. Ko kuma da ma ya santa ko bai taɓa neman aurenta da farko ba, amma yanzu tun da ya ji mijinta ya rasu ko mijinta ya sake ta, to ƙoƙari yake ya zo ya ga cewa ya aure ta, ta zama ainihin matashi. To Allah subhanahu wata'ala ya sanya ƙa'ida da doka ga duk wanda ya ga wata bajawara yana son shi aure ta, daɗa mijinta rasuwa ya yi ko sakinta ya yi. Akwai ƙa'idoji da dokoki waɗanda wajibi ne ga duk wanda ka son neman auren wata mata wadda ta rabu da mijinta ta hanyar mutuwa ko ta hanyar saki. To wannan aya da Allah subhanahu wata'ala ya saukar, kamar yadda an ka karanta ta yanzu, ta ƙunshi waɗannan ƙa'idoji da dokoki wanda yake wajibi ne ga mazaje su sani, ko kuma waliyan mata waɗanda ake zuwa neman auren su wurinsu, ko kuma su kansu matan wajibi ne su san waɗanga ƙa'idoji don gas su ba da daman neman auren su alhali lokacin neman auren su bai yi ba. Allah subhanahu wata'ala ya ce wala junaha alaikum, babu laihi gare ku ku mazaje, fi ma arrabtum bihi, ga abin da kun ka bijiro da shi, wato kun ka yi wanka da kamar jirwaye, bihi da shi, ai lawahtum, kun ka ainihin wato shuɗo da shi, min hidibatin nisa, ga neman aure, almutawaffa anha, ga wadda mijinta, almutawaffa anhunna azwajahunna, ga matan da mazajensu sun karasu, fil iddati, alhali suna cikin idda. Qala Nasafi, Imamun Nasafi ya faɗa fi Madariki, a cikin littafin Madariki Tanzil, yace wa ta'rid, abinda ake ce ma at-ta'rid shine an tazkura shay'an, shine ka faɗi wata magana, tadullu bihi ala shay'in, wadda yake ita maganan nan tana shiryar da wani abu, lam tazkurhu, amma kuma wannan abun da magana ka shiryawa ba shine ka faɗi ba. Kama ya ƙulul muhtaju lil muhtaji ilai, kamar mutum ya faɗa mabuƙaci ga abin da yake da buƙata da shi, shine wadda ka takaba ko wadda an ka saki tana idda, bata gama idda ba, sai ka sallama mata. Idan ka sallama mata ta hito, sai ka ce ji'itu li usallimu alaiki, na zo ne don in gaishe ki, wale anzur ila wajhikil karim, don in ga huskaki mai albarka. An fahimta ko? To wagga magana ita ɗaya za ka gaya mata. To kaga ta rage can gare ta ta gane me kaka nuhi. Ina fata an gane. Wali zalika qalu, don haka malamai suke cewa wa hasbuka bit taslimi minni taqadiyan, ya isan maka ka ce ga gaisuwa ta nan zuwa gare ki.
Ko ka aika mata da gaisuwa ka ce ina gaida ita. Wato in akwai wani ƙananta nan ko babanta ko wani ɗan uwanta wanda ka shiga gidan da take, in ya tahe ka ce ina gaida wanci, shikenan. Qala al-mufassiruna, malaman tafsiri sun kace abin da an ma'anar ba laihi gare ku fi ma arradtum bihi, ga abin da kun kai wanka da kamar jirwaye da shi, shine ce ka qaulika laha, kamar ka ce ma mace mai idda ko mai takaba, innaki lajamilatun, kai wanci gaskiya kina da kyau. Wa man yajidu misliki, kai ina ma dai mutum ya samu irin ki. Wa rubba ragiban fiki, ai duk wanda ya ganki, duk wanda ya same ki ya samu mata. Au uridu tazwij, ko kuma kin ganni ne ina son in ƙara mata, ko kuma ina son in yi aure, da mutum zai samu irin ki alhamdulillah. Au yuhuda laha hadiyatan, ko kuma ya ɗan yi mata wata kyauta dan ya sallamo ta sun ka gaisa, ko kuma ya aika mata daga waje, ya aika mata da wata kyauta, ya ce ga yanan Allah dan sai suga, irin yanzu da azumi, ina fata an gane. Yawa, ko ya dan samu yan rabin dozin ɗin madara da ɗan gwangwan bambita da rabin katam na suga da ɗan wani abu, sai ya ɗan aika ya ce don Allah gashi nan abawa wancan ta ci da hankuri a yi azumi, Allah Allah Allah. To ba sai yanzu cewa ba ko cewa zai Allah ya ji kai ne koko. To gashi nan dai sai ya aika mata. An fahimta ko? To duk wanga babu laifi, duk wanga an halasta ma ga wadda kaga tana cikin idda ta mutuwa ko ta saki, kuma kana son ka kyara tun da wuri, to babu laifi ka ɗan yi irin wanga abubuwan don wani abu ya zo mata ga zuciya, ko kuma waliyanta su fahimci wani abu. Wal khidiba, ita kalmar khidiba, Malam Abdullahi ya ce ismul lil hala, suna ne na hali, lakin hussat bi ɗalabin nikah, amma sai aka keɓanci ma'anar wannan kalma ta khidiba ga neman aure. Au akanantum, kuma babu laihi gare ku kuma mazaje ga abin da kun ka ɓoye, ai admartum, kun ka ɓoye fi anfusikum a cikin ranku, qasdu nikahinna, nuhin auren su, min gairi ta'aridin wala tasrihin, ba tare da yi masu ta'arili ba, shine wata alama wadda za a iya fahimta wani abu, wala tasrihin, sannan kuma ba tare da hitowa hili ƙarara ba. Alimallahu, Allah ya sani, annakum, lalle ku waɗannan maza masu son su auri irin waɗannan mata, satazkuruna hunna, za ku yi magana a kansu, za ku ambace su, bi qulubihim, a cikin zukatanku, wala tasbiruna, ba za ku hankure ba, ala sukuti, ga yin shiru, li'anna shahawatan nafsi, domin sha'awar rai, wa tamanni, da guri, qalla an ya khaluwa anhu ahadun, da waya a ce kowa zuciya ta ta hita daga ainihin wato sha'awa ko kuma gurin samun wani abu wanda ta kasu. Wa fihi nau'u tawbihin, wanga da anka ce alimallahu annakum satazkurunahunna, kamar Allah ta'ala ya zargi mazaje ne ga ainihin wato abin da a cikin ransu wanda ba su iya hankure mashi sai sun bayyanar da shi. Ai don haka babu laihi da fazkuruhunna, ku ambace su, walakin sai dai la tuwa'iduhunna sirran, haramun ne mai son ya biɗi auren mace bajawara wadda mijinta ya saki ko wadda mijinta ya rasu tana cikin halin idda ko ta kaba, ya yi alkawali da ita ɓoye, ya yi alkawali da ita ɓoye, rubuto mata takarda ya ce wance ina son mu daddale magana da ke cewa da kin ƙara iddan nan babu wani sai ni, ina ciki, ina son ki ban izini, ina ciki, da kin ƙara iddan nan ina ciki. Ta ce to shikenan babu komai. Ya ce in ta ce a'a, kin yadda ina yadda, to shikenan. To wannan haramun ne. An fahimta ko? Mai hashiyatul sawi ko hashiyatul Adawi yake cewa ko kuma waliyinta, ko waliyinta kakkai ma alƙawali, wato kakkai alƙawali da babanta ko wani nata wanda yake da ikon auratar da ita, ka ce mai to ina son a yi matsaya da ni kamin ta gama idda, a yi alƙawalin an tsayar da ni, ni an ka ba kamin ta ƙare. Ina fata an gane. To shi ma wannan don haramun ne. Bi ma'ana al'aqad shine wato kada ku kulla magana aure da alƙawali a A lokacin ainihin cikin idda. La'anna wa fihi mujazul mujaz, wato a cikin wannan akwai kalma mujazi. La'anna alwada'a tajawwaza anhu, tajawuzin anhu, domin abinda aka nuhi da ainihin wato alƙawalin ko kuma tabbatawa ko ɗaura auren, wato shine saduwa da ita awwalan tun da farko, bisirri, ya mata wannan alƙawali a ɓoye, likaunihi la yaqa'u galiban, saboda irin haka bai cika abkuwa ba, illa fi sirri, sai a cikin wato ɓoye. Don haka kada ya haka nan a ɓoye. Summa tajawwaza ba'da bihi anil aqdi, sannan daga baya ta sake halasta gare shi bayan an ɗaura aure, li'annahu musabbabun anhu, domin wancan alƙawalin shi ɗaura auren shi zai zama dalilin ba shi damar saduwa da ita. Don haka fa alaqatul awwal mulazima wasani tasabbu, alama ta alaƙa ta farko ta alƙawali na ɗaura aure ta zama malizimciya tsakaninta da shi. Sannan alaƙa ta biyu da a tsakaninsu ta bayan an ɗaura aure, ita kuma ta zama dalilin saduwa da ita. Don haka kenan an hana na farkon balle na biyu, an hana na farkon balle na biyu. Don haka malamai sun yi hukunce-hukunce ƙwarai da gaske, kuma ya tabbata ga sunna cewa duk wanda ya biɗi aure cikin idda, ba dai takama ta gaugawa ba, ya ƙi bari ta gama, ya biɗi aure cikin idda har aka ɗaura musu aure da ita kuma ya sadu da ita, to wannan duk zaman da za su yi, in ba a ɓata wannan auren ba, duk zaman da za su yi zaman zina ne suka yi, haramun ne. Don haka wannan ƙa'idar auren a ɓata shi, kuma in an ɓata shi akwai abin da ake ce mata abudu tahrim, ma'ana ta haramta gare har abada ba zai ƙara aurenta ba. Don haka akwai haɗari ƙwarai ga masu hanzarin biɗa aure cikin idda. Ina fata an gane. To iddan nan fa kala-kala ce. Akwai wagga ta ƙa'ida ta wadda mijinta ya saki ko wadda mijinta ya rasu. Ina fata an lura. To akwai wata mai haɗari, wal iyazu billahi, wanda yake cikin wannan zamani da muke tayi yawa. Shine mutum yana biɗa aure, ba a ɗaura aure ba, kuma ya sadu da matar. Bayan ya sadu da ita, kaga ta samu idda ta zina. To kuma ba istibra'i ba komi, a ci gaba da neman auren nan, kuma a ɗaura auren nan, kuma ta tare, kuma ya koma ya sadu da ita. To wannan babban musiba ce, babbar kwaɓa ce aka yi. Ina fata an gane. Don haka irin wannan, har in mutum Allah ya jarabta da wannan musiba, to ya kamata ya yi hankuri ya batta har sai ta yi istibra'i, sai ta yi koda al'ada guda ce. To in ta yi al'ada guda, to sannan sai a ci gaba da maganar biɗar aure, sannan a zo a ɗaura aure, sannan ta tare. Amma ya sadu da ita ta hanyar haram. Mu diba mu ga ko jahiliyar baya, shekaru 30 40 nan da sun kauce, sadda akwai gidajen karuwai, kowane gari ka akwai gidan karuwai. To za ka ga wanda ka dadiro da karuwa, in sun shirya zai aure ta, sai an ce ta yi bara'a, sai ta shiga bara'a, ma'ana sai ta keɓe wani wuri inda ba ya ganin ta, ba ta ganin shi, ba ruwan shi da ita, ba ruwanta da shi. Wata ma gidansu za ta koma ta zanna. Saboda mi? Saboda ana son zuri'ar da za a haihuwa ta an yi mata tushe mai kyau, ya zan ta samu tsalki ingantacce. Wancan wa lokaci, wannan jahiliyar da ake cikinta, wanda in ka kasa ilimin da akwai wancan lokaci da na yanzu, to ilimin da yayyaɗo cikin al'umma yanzu a wancan lokaci babu kashi 3 cikin 10 shi. Karance-karancen da aka yi, da tambayoyin da aka yi, gidajen rediyo, gidajen talabijin, gidajen jaridu, social media, Facebook, WhatsApp, wane ne, duk da ko ina ilimi ganin ya cika. Amma sai mutum ya yi zina da mace ba istibra'i, kuma a ɗaura mai aure da ita, kuma ta tare gidan shi, kuma a ci gaba da zama. Wannan ba ƙaramin musiba ba ce, a ƙaramin musiba ba ce. Don haka in dai har Allah ya jarabci mutum da wannan musiba, to daga nan a ja layi, sai ya bari sai ta yi haila guda, to sannan a tuban ma Allah ga wancan laihin da an kayo, sannan a dakatar da batun magana biɗa aure sai ta yi istibra'i, sannan a koma biɗa aure, sannan daɗa a ɗaura aure, sannan ta tare. Ina fata an gane.
Na'am. Sannan ya ce illa an taqulu qawlan ma'rufa, sai dai ku haɗi magana, magana mai kyau, shar'an ga shari'a. Bi an ta'uridu shine ku masu ta'arili, wato shine wanka da kamar jirwaye, wato wata magana wadda ke nuna cewa kana son ta. Wala tasrahu, amma kada ka hito ƙarara ka ce wance ina son ki, wance in kin gama takaban nan ko in kin gama iddan nan ina fa ciki. To duk wannan kada ka hito da shi ƙarara. An gane ko? Wal mustasna minhu mahzufun, da an ka ce illa an taqulu qawlan ma'rufa, ai la tuwa'iduhunna mawa'idatun, kada ku yi masu alƙawali wanda a alƙawali tsakankaninku da su, illa an taqulu qawlan ma'rufa, sai dai ku haɗi magana mai kyau, shine illa mau'idatun, sai alƙawali ma'arifatun ma'rufatun wanda as sananne, au illa mawa'idatun bi qawlin ma'rufin, ko kuma sai dai ku yi alƙawali da wata magana mai kyau, amma ba a hito ƙarara a ce ana biɗa aurenta ba da ta gama kana ciki ko menene da sauransu. Wa fihi dalilun, mala ya ce a cikin wannan akwai dalili akwai akan hurmatu tasrihil khidba al mu'tadda, akwai dalili bayyane ƙarara na haramcin biɗa auren mai idda. Duk wanda ka idda ko ta mutuwa ko ta saki, haramun ne biɗa aurenta. Wa jawazu ta'ridi laha, kuma a cikin wannan bayani akwai halascin yin ta'arili, wato wanka da kamar jirwaye na nuna cewa kana so amma baka hito ƙarara ba. In kanat mu'taddatun, in ta kasance mai idda ce ta wafati, ittifaqan ga gamuwan malamai. Wa kaza fi mu'taddatil firaq, haka nan wadda ka idda idda saki, alal azhari, wato fi mu'taddatil firaqil ba'in, da wadda take idda a cikin saki wanda yake ba'ini, ita ma haramun ne ka bayyanar da bida aurenta ƙarara. Sannan sai ce, menene nan? Wala ta'azumu uqdatun nikah, sannan kada ku yi aniyar ɗaura aure, ainihin wato ai alal aqadi, kada ku yi aniya ga ɗaura aure. Wannan mubalagatan isa mutuƙa ce fi nahyi, a cikin hani, awul ma'ana ko ku abin da yake nuhi, la taqta'u uqdatun nikahi, kada ku zartar da ɗaura aure, la'anna asalil azmi, domin abin da an ma'ana asalin kalmar azamu ga luga shine alqat'u, yanke magana. To don haka kada ku yanke magana cewa za a ɗaura aure ga macen da take tana cikin idda ta mutuwa ko ta saki, hatta ya bulugal kitabu ajala, sai littahi ya isa ajalin shi, ai ma kutiba min al-idda, abin da an ka rubuta mata na iddata, an yantahi, sai in ya ƙare. Wa alamu, wato kenan in wadda an ka saki ce, in wadda ka al'ada ce sai ta yi al'ada uku, in wadda ba ta al'ada ce saboda zaman ta ƙaramar yarinya ko tsohuwa sai ta yi wata 3, in mai ciki ce sai ta haihu, in ainihin wato mai kokwanto ce sai ta shekara guda, sai ta yi wata 9 na kokwanto, sannan ta yi wata 3 na idda, wato zai zama shekara guda kenan kamin ta yi aure. To duk ire-iren waɗannan rabe-raben mata, kowace da ka'idar da shari'a ta bata na idda, to sai wannan idda ta cika, sannan ku yi maganar biɗa aure, sannan a yi maganar ɗaura aure. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa alamu, ku sani, annallaha, lalle Allah, ya alamu, ya san, ma fi anfusikum, abin da a cikin ranku, min al'azami, na daga yin aniya, alama la yajuzu, bisa ga aikata abin da bai halasta ba. Allah ya ce fa hazaruhu, don haka ku yi hattara da shi, an yu'aqibakum, kada Allah ya maku azaba, idza azamtum, idan kun kai aniya ga aikata irin wannan aiki na neman aure cikin idda ko kuma ɗaura aure cikin idda alhali ba a ƙare idda ba. Wa alamu, ku sani, annallaha, haƙiƙa Allah, gafurun, mai gafara ne, liman ya haziruhu, ga wanda ya ji tsoro ne. Wa minhu, a cikin wannan akwai daga wannan, man azama, wanda ya yi aniyar ɗaura auren cikin idda, walam ya fa'al, ya zan bai aikata ba, khashiyata min Allah, don ɗai tsoron Allah. Halimun, kuma Allah mai hankuri ne, la yu'ajilukum bil uquba. Ga ya kun saba ma Allah, kun yi abin da bai ce ba, amma sai Allah ya ki saukan muku da azaba. Saboda mi? Saboda Allah yana Ainihin wato mai hankuri. Na minti 5 to insha Allah za mu tsaya ga wannan aya. In Allah ya yarda, gobe za mu ci gaba har yau ga ainihin bayanin wasu daga cikin irin waɗannan matsaloli na aure, kamar irin auren da za a ɗaurawa ba a tare ba kuma a ce an saki mata. To ita kuma yaya za ta yi? Za ta yi idda ko ba za ta yi idda ba? Ana da ikon a biɗa aurenta ko ba a da ikon a biɗa? Insha Allah darasinmu na gobe, in muna da rai, insha Allah akan shi za mu ɗora. Sai dai kamin mu tsaya akwai faɗakarwa da nake son in ɗan yi muna a taƙaice, ba lokaci, kan wannan wata da muke ciki na Ramadan, musamman waɗannan kwanuka da muke ciki. Yau muna 17 ga Ramadan. Wannan 17 ga watan Ramadan, ko kuma in ce shi kai ne Ramadan, akwai malaman da sun yi rubuce-rubuce kan watan Ramadan, har suna siffanta shi da cewa Ramadanu shaharul intisar. Ramadan wata ne na cin nasara ga musulunci. Wato Allah subhanahu wata'ala ya ba musulmi da musulunci nasara gagaruma masu yawa a cikin tarihi a cikin watan Ramadan. Daga cikinsu akwai Badarul Kubra, yaƙin Badar babba, wanda daga gare shi ne kafirai suka ainihin wato shiga cikin takurar da ba su taɓa tsammanin su shiga cikinta ba. To Allah ya ba mumini nasara, an yi yaƙin Badar al-Kubra a irin yau 17 ga watan Ramadan. A wannan rana ne Allah subhanahu wata'ala ya kai su Abu Jahal ƙasa, aka turmuza hancin su ga ƙasa, suka tahi lahira ƙasƙance tare da sauran kafurai su 70, manya-manyan kafuran Makka. A wannan rana ce ta 17 ga watan Ramadan. Sannan daga cikin nasarorin da Allah ya ba musulunci a cikin watan Ramadan akwai fatahu Makka, ran da an ka share gumaka a cikin ɗakin Ka'aba, Bilal ya hau sama ya kiran sallah, kafirai sun ka ƙasƙanta. Shi ma ya faru ne a cikin watan Ramadan, 20 ga watan Ramadan, a lokacin da hijira take da shekara 8. Sannan akwai fatahu Andalus, Spain, ƙasar Spain da kuke ji, wadda ta zama ƙasar kafirai yanzu. To akwai lokacin da musulmi suka ci ta, ta koma ƙarƙashin musulunci. Ita ma fatahu Andalus, ƙasar Spain, a rosa tsarin maguzanci, a tabbatar da tsarin musulunci. Allah ya ba musulmi nasara, sun ci Andalus, ta koma ƙasar musulmi a cikin watan Ramadan, 28 ga watan Ramadan, shekara ta 92 bayan hijira. Sannan akwai wani yaƙi da ake ce fatahu Umuriya. Fatahu Umuriya shi ma wani yaƙi ne da aka yi a shekara ta 223 bayan hijira, shi ma an yi shi a cikin watan Ramadan. Akwai ma'arakatu Ainu Jalut, wani mummunan yaƙi ne na Tatar, wani kafiri ne da aka yi wanda ya kashe ainihin Al-Mu'tasim Billah, wani sarkin musulmi ne na ainihin wato da abin nan Baghdad, ya rosa ainihin wato abin nan ƙasashe da garuruwa na musulunci. To Allah ya ba da nasara, shi ma an ci nasara a kai ne, an ƙasƙantar da shi, musulunci ya yi galaba a kai ne a cikin watan Ramadana, 25 ga watan Ramadan, shekara ta 658. Sannan akwai wani yaƙi da ake ce ma Ma'arikatu Haɗin, shi ma an samu nasara, Allah ya ba musulmi nasara ga wannan yaƙi 26 ga watan Ramadan, daidai da 27 ga watan Nuwamba, shekara ta 1188, wato 1199 miladiya kenan. Sannan akwai wani yaƙi da ake ce ma wato Harbu Oktoba. Ba lokacin da zan karanto mana ya ƙoƙan da abubuwan da ya faru gare su, amma dai shi ma ya faru a ranar 10 ga watan Ramadan, shekara ta 1393 bayan hijira. Shi ma Allah ta'ala ya ba musulmi nasara a kan shi. Sannan akwai ma'arikatu Koto, wanda Shehu Usmanu ya yi da daular Gobir, shi ma an yi shi 17 ga watan Ramadan, daidai da ranar da an kai Badar. A wannan rana Allah ya ba Shehu Usmanu nasara, ya rosa daular Gobir. Yadda Allah ya ba manzon Allah nasara, ya rosa Ainihin wato ya kaskantar da kafiran Makka. To haka Shehu Usmanu shi ma a wannan rana ya yi yaƙi. Don haka a watan Ramadan, yan uwa musulmi, bayan nasarori da dama waɗanda a bayyane waɗanda Allah ya samuna, daga cikinsu akwai ainihin wato rinjaye shedan, saboda Allah ya ɗaure shi, ya ɗaure shedanu a cikin watan Ramadan. Don haka wata babban nasara ce zuwa ga masu imani. Sannan ƙoƙarin biya ga Allah da tsare dokoki ne da halartar wuraren karance-karancen tafsirai da yawan karatun ƙur'ani da yawan sadaka da yawan ayyuka na alkhairi, wanda in ba cikin Ramadana ba wani da wuya ya tsayu da waɗannan. Don haka akwai nasarori da dama a cikin kowane watan Ramadan. Abinda muke roƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sake maimaita muna wata ranar Badar, ya gwada muna wata 17 ga watan Ramadana Allah ya rusa kafircin wannan duniya, ya ɗaukaka addinin musulunci, ya rinjayar da shi kamar yadda ya rinjayar da manzon Allah da sahabbai ne ga kafiran Makka. Muna roƙon Allah ya gwada muna wata Ramadana kamar yadda an ka rosa gumakan da a cikin Ka'aba an ka share, ya zama da cewa kowane tsari na duniya wanda ba na Allah ba an share shi, an tabbatar da tsarin kalmar shahada, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya maimaita muna ma'arikatu Ainu Jalut, wadda su ainihin wato Zahir Bibars da Sayyid Qutb suka ainihin wato karya ainihin wato abin nan turawan Mongol, suka ainihin wato dawo ma musulunci da daraja ce. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sake maimaita muna ranar ma'arikatu Kwato, wadda Shehu Usmanu ya yi a nan ƙasar, ya rosar da duk wani tsari wanda ba na Allah ba, ya tabbatar da tsarin la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa wannan ƙasa ta zama cikin tarihin da zai sa an yi wani Ramadana a ce kaza ga watan Ramadana an rosa tsarin dimokuraɗiyya, an rosa tsarin communist, an rosa tsarin kowa, an tabbatar da tsarin Allah a wannan ƙasa. Muna roƙon Allah ya gwada muna haka, ko kuma ya zama ko ba mu da rai ya zama wata rana an rubuta haka a cikin tarihin Najeriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ya saka malam da alkhairi, kuma Allah ya amfana da mu da abin da muka saurara. Insha Allah, kamar da aka gani, an kwana aya ta 236 a cikin suratul Baqara. Gobe muna cikin masu rayuwa, za a ci gaba zuwa abin da ya sauka. Kamar kullum akwai mai tambaya ɗaya hannuna. Akwai tambayi? Mai wannan tambaya yake cewa me hukuncin mai tuƙin fire service wanda ya buge wani mutum? To malam, in an yafe mai sai ya yi azumi 60 ko bai yi? Sannan ɓangaren janibin na biyu na tambayar shine kuma malam, shi me hukuncin shi? Ina ganin kila yana so ce tunda aiki ne yake na ceton dukiya al'umma, kila yana a guje, shin ana iya kasafa kisan a cikin kasan ganganci ko kuskure? Ina ganin
A abin da za a ɗauka ta kasan kuskure ne. Shi kuma kisan kuskure dama hukunci abin nan ba hukuncin kisa ga wanda ya kashin kuskure, sai dai ainihin wato ya biya diya. In kuma an yahe mai diya shikenan, sai ya azumi 60 ko ya auta bawa. Ɗayan abin da zai yi kenan. Ba ya da bambanci da wani wanda ya yi direba na wata mota ya kashe wani da kuskure, duk hukuncin su guda. Don haka shi mai aikin fire service ba an ba shi damar ya take duk wanda ya ga dama ba. Ina fata an gane. Yawa, kamar da aka cewa wai direban jirgin ƙasa shi ba ya da doka sadda ana tuƙin jirgin ƙasa, don haka shi in ya zo ma wai bai taka burki. To duk wannan jahiliya ce kawai. Na'am.
Na'am. Wanda yake cewa assalamu alaikum malam. Menene hukuncin sallar nafila ga wato sallar farilla ga mai nafila? Mutum ne wani yake yin sallar farilla, a yake yin nafila, shi kuma sai ya bi shi a matsayin farilla. Kamar misali yana nafila guda biyu.
Na fahimta. Ga mazhabar da muke aiki akan ta Imamu Malik ba ai ba wato mai farilla ba zai bi mai nafila ba. Kamar yanzu wani yana nafila, kai kuma ba kai sallah azhar ba, sai ka zo ka bi shi. Ina fata an gane. To ga mazhabar Imamu Malik ba ai, amma in yana sallar farilla kai ko kana nafila, to kana iya bi ne, saboda shi farilla ce kai ko nafila ce.
Amma shi in yana nafila, kai ko kana farilla, to ba za ka bi shi ba. Amma akwai wasu mazahib da sun ka tayi akan cewa ana iya yin haka nan, amma dai ga mazhabar Imamu Malik ba a yi. Dole sai an yi ittifaki ga sallah tsakanin mamu da liman, sai sun yi ittifaki ga sallah. In ta azzahar ce to ta azzahar ce, in ta la'asar ce to ta la'asar ce. Na'am.
Mai tambaya ta gaba yana cewa menene hukuncin sahur bayan alfijir? Shine wato ya ce bai san lokacin alfijir ya keto ba, har ya kai ga yama yana ta cin abinci har kusan an gama sallah ma, sai daga baya ya gano.
Na'am.
To azumin ya zai yi, zai ci gaba ne?
Wai wata rana wani ya kira ni ta waya ya ce min, malam, wai yaushe alfijir ka hituwa? Sai na faɗa mai, sai ya ga daga sadda na faɗa mai akwai wajen kusan minti 15 sadda ya yi sahur. Sai ce to ashe shi karin kumallo ya yi. Na ce lalle kari ka yi. To shi ne wanga shi ma kari ya yi, babu batun sahur. Dama wanda ya ci yana zaton akwai sauran dare, sai ta bayyana gare ba sauran dare, to ya yi kuskure, sai ya kame baki ya ci gaba da azumi, bayan sallah ya ranka. Haka wanda ya buɗe baki yana zaton rana ta faɗi, ashe ba ta faɗi ba, shi ma daga baya sai ya ga ashe akwai sauran rana, shi ma ya kame baki ne kai ya ƙara cin komi har rana ta faɗi, amma bayan sallah sai ya ranka. Na'am.
Mai tambaya ta ƙarshe yana cewa malam, menene hukuncin sallar wato asham wagga da muka yi? Abin da yake nuhi, tunda an kawo hadisin cewa idan kai sallah tare da liman har zuwa ƙarshe za a rubuta maka ladar kayi sallar dare. To shine sai ya zo shi kuma ya samu kila bai wuce raka'a biyu ba, shafa'i kenan da wuturi.
Na'am.
To shi ma zai samu irin wannan ladar?
Na'am. Zai samu. Ai abinda an matsala shine ka tahiyar ka ba a gama da kai ba. Amma in ka zo ka isko saura shafa'i da wuturi sai ka bi shi, ka samu tsayuwar dare. Don wannan raka'a biyu din sunanta shafa'i, duk can shafa'o'a ne an kai ta yiwa, sannan kuma an kai wuturi da kai, da kai an ka sallame, shikenan. Kahi wanda an ka fara da shi an kai goma nan ya tahiya ta bai tsaya an kai waɗannan da shi ba. Ina fata an lura. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Dangance malam ya tambaya dangance da takaba.
Na'am.
Mace ce wadda ta kasance tana takaba, to kafin mijinta ya rasu ya ba ta dama tana yin karatu. To sai kasance mijinta ya rasu ga tana takaba, sannan kuma ga jarabawa ta kama, tana cikin takaba. To ta samu ta ɗan sanya tufafi masu haske kuma ta ɗan tafi wajen jarabawa ɗin zaman.
Ni an na ko cewa za kai ta samu ta yi jarabawa. Ina batun kaya masu haske gare ta? Ai ba ta da buƙatar wasu kaya masu haske. Ko hijabi za ta sa, sai ta samu wani ɗan koɗaɗɗe ta sa, sai ta je ta yi jarabawa, tunda tana da cikin hita ta lalura, sai ta hita ta yi jarabawa ta dawo. Amma magana ta sa kaya masu haske, ina, ba ta da wannan iko. Amma tana iya zuwa bisa ga lalura ta yi jarabawa ta dawo, saboda an ce hita ta lalura ana iya hita a yi, tunda ba wanda zai mata. Na'am.
Sai dangance da wata tambaya guda da ta rage. Malam, dangance da mazaje samari waɗanda ke neman 'yan mata, a ɗan ƙara musu nasiha dangance da namiji idan ya saurayi idan ya biya sadaki zai hure wa yarinya kunnuwa ce ai yanzu ta halatta gare shi, zai shiga ma shi cutar da ita, zai zalunce ta. An bani da labarin wani bawan Allah ne ƙauna ce.
To ya isa hakan nan, na fahimta.
Alhamdulillah.
Yanzu a tsaya wannan, gobe in mun zo mu yi wannan insha Allah.
Alhamdulillah. Malam, sai addu'a.
Ayi salati. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءنا وأعدائك أعداء الدين. اللهم توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم اجعل خير أمورنا آخرها وخير أعمالنا خواتمها وخير أيامنا يوم نلقاك فيه. اللهم اجعل حياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم نقي قلوبنا من النفاق وأعيننا من الرياء وأعيننا من الخيانة وأعمالنا من الرياء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لأمهاتنا وآبائنا وأجدادنا ومشايخنا وأصخارنا وذريتنا، واغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء والأموات يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين.
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.